Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wannan da kuke gani haɗin brain cleaner namu ne, maganin da yake wanke ƙwaƙwalwa, musamman ga waɗanda suke da yara wanda suke karatu. Wannan da kuke gani brain cleaner ne. Ma'ana aka ce brain cleaner, haɗi ne wanda yana wanke ƙwaƙwalwa, yana gyara tunani. Idan misali ana da yaro wanda yana karatu amma kuma baya saurin fahimtar karatu, ko kuma da an yi karatu yake yawan mantawa, to wannan haɗin nashi ne. Ko kuma ma'aikacin da yana ayyuka da yawa, sai wani lokacin ƙwaƙwalwar shi ta kasa samun hutu saboda furejar aiki ko kuma damuwa a wajen aiki ko kuma yawan ayyuka, sai ya zamana baya gane abubuwa yadda ya kamata, ko kuma baya samun bacci yadda ya kamata, baya samun ya bacci yadda ya kamata, duka zai iya amfani da wannan haɗin da kuke gani na brain cleaner ɗin, wanda kuma mun karanta ne daga malaman musulunci. Abin da suka kawo shine muka haɗa, mu ma muke amfani da shi, sannan kuma muke karantar da mutane suke amfani da shi, muke ba mutane kuma suke amfani da shi. Yanda ake amfani da shi, aka ɗibi ƙaramin cokali, kuma ƙaramin cokali wannan da kuke gani ruwan zafi ne, sai a zuba ƙaramin cokali a cikin ruwan zafi. Wannan kuma da kuke gani zuma ce. Zuman is optional, da abin da aka ce optional za a iya amfani da shi kuma za a iya bar shi ba sai an yi amfani da shi ba. Kun ga? To sai na zuba ƙaramin cokali ɗaya ko? To ƙaramin cokali ɗaya na yi, to ko ɗaya da rabi ko biyu ya isa mutum ya yi amfani da shi. To kun ga shi. To wannan sai na gauraya shi yadda ya kamata, yadda ya zama na ya haɗu. In ruwan da zafi sosai za ka iya bashi minti 2 ya haɗu, in kuma ba zafi sosai za a iya bashi minti 15 ma kafin ya haɗu. To wannan Allah ya yarda in dai mutum yana shan shi aƙalla da safe da yamma, to in Allah da duk yanda ya kai da baya gane karatu ko kuma baya fahimtar karatu ko kuma yara ba su haddace karatu, to in Allah ya yarda in dai ana musu wannan haɗin suna amfani da shi, to insha Allahu ƙwaƙwalwarsu za ta buɗe, ƙwaƙwalwarsu za ta washe, suna fahimtar karatu yadda ya kamata, suna kuma gane karatu yadda ya kamata. To shi yasa muka kawo muku shi. Har wanda ma misali matsalar masturbation, istimna'i na sa mutum ya dinga yawan manta abu, ko kuma ya kasa gane abu, ko kuma ƙwaƙwalwar shi dai ta riƙa rikicewa, ko ya kasa bacci, ko kuma ya dinga nauyin bacci, kun gane, ko kuma ya kasa fahimtar abu, duk masturbation, istimna'i yana haddasa wannan. To wannan ana haɗi da shi in dai matsala na ƙwaƙwalwa ne, ba mara ba, matsalan da istimna'i ya haddasa, insha Allahu mutum zai samu waraka a shi. Kun gan shi, ganyen shayi ne, na'ana'a da fito, kun ganta. To da na'ana'a da ne da sauran kayayyakin haɗi muke haɗawa, kuma insha Allahu duk wanda ya amfani da wannan haɗin to zai yi wa Allah godiya kuma zai gode mana mu ma cikin ikon Allah. To wannan dalilin ne yasa muka kawo muku domin ku ga ku san yana yi. Wannan kuma zuma, akwai haɗi na musamman da muke na zuma, shi ma na wanke ƙwaƙwalwa, wanda ba za su yi amfani da na shayi ba, za su yi amfani da wannan. Duk da shi ma ana iya zuba shi a ruwan shayi kuma ana iya amfani da shi yadda ya kamata. To haka yake. Kun ga yadda robar shi take. To aƙalla wannan robar idan mutum ya same ta zai daɗe yana amfani da ita, don aƙalla in sau biyu zai ke sha ma zai wuce sati 2 yana amfani da ita. Kun ga kenan ai za a mora. Mun gode.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.